Ba za mu iya ƙaddamar da bincike kan zargin neman yin lalata da Sanata Natasha ke yi wa shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ba, saboda babu wanda ya gabatar da ƙorafi a hukumance. Wannan ne martanin da mai magana da yawun Majalisar Dattawa, Sanata Yemi, ya mayar kan kiraye-kirayen da ake yi na gudanar da bincike kan zargin Sanata Natasha Akpoti Uduaghan da yake magantawa a gidan talabijin na Arise. Sanata Yemi ya ce har yanzu babu wanda ya gabatar da ƙorafi a gaban kwamitin ɗa'a da karɓar ƙorafe-ƙorafe na majalisar da zai ba da damar yin bincike. A wata hira da gidan talabijin na Arise TV, Sanata Natasha ta yi zargin cewa Akpabio ya yi mata maganganun da ba su dace ba a lokacin da ta kai masa ziyara a gidansa da ke Uyo, jihar Akwa Ibom a ranar 8 ga watan Disamban shekara ta 2023. Ta kuma yi zargin cewa shugaban na majalisar dattawa ya nemi ta sanya shi farin ciki idan har tana son amince da duk buƙatar da ta gabatar a zauren majalisa. Zarge-zargen Sanata Natasha na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da majalisar dattawa ta miƙa Sanata Natasha ga kwamitin ɗa'a da kuma karɓar ƙorafi na majalisar domin duba yiwuwar ladabtar da ita sakamakon ja-in-ja da ta yi da Akpabio kan sauya tsarin zama a cikin zauren majalisar. Sai dai Akpabio, ta bakin mai bashi shawara kan harkokin yaɗa labarai Kenny Okulobo, ya musanta zargin. Ita ma uwar gidansa Ekete Akpabio ta kare mijinta, inda ta ce zargin Natasha ba shi da tushe balle makama. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.